Shine in ka taka shi da kafarka sai da hannunka za ka duba shi.
Ai dama kin san ni sai ba abin ta bai rufe mata ido ba.
Allah ya raba ta da mugu da miji kawaye. Da su ba da su za a nema ba, amma da su za a cinye.
Ai ta ba daga nan ba.
Ne mata murna. Allah ya san mata in ya ga mana rabon mu.
Kin san kuma dama tun farko ya ce ya mallaka mata dukiyarsa.
Yanzu yanzu aka yi wa Nasir ya rasu.
Nasir ya rasu. Nasir ya rasu. Nasir ya rasu.
Jaraba ai mun ci, shi kuma Allah ya ji kansa.
Wanda zo bikin aure ya bige da koke-koke a duniya na Ubangiji Allah ya sa mu cika da imani.
Sai ba, ki haƙuri, mutuwa ce bayan da lafiya.
Wa alaikum salam. Alawiya ce?
Sannu da
Mama, ina kwana? Lafiya
Ya ƙara haƙuri.
Alhamdulillah.
To shikenan, zan koma, Allah ya bada haƙuri.
Allah
Allah ya ji kansa.
Muhammad, wai ina ka tafi ne? Mutane suna ta zuwa neman ka.
Ai abba, na abba, cikina ne ya dan motsa haka, sai kuma cikin gidan mata sun yawa. Shine na ɗan zagaya nan baya gidan wanka.
Daman Nasiru Dorayi ne ya zo kuma bai same ka. To shi ne wannan ya ce a faɗa maka.
Kwata ma ya mun taxi, wai baya gari ne, amma yana ta'aziyya kafin Allah ya daɗe shi.
Gaskiya ne. Hamu ma ya aiko da sako, shi ba baya.
Salamu alaikum. Ina wuni? Baba, ya ƙara haƙuri.
Allah ya ji rai. Allah ya rahamshe shi. Muhammad, ya haƙuri.
Alawiya da godiya.
Allah ya ji rai.
Amin, amin.
Allah ya gafarta masa.
Amin, amin. Amin.
Ni ban shaida wannan yarinya.
Amin, ba za ka shaida ta ba. Ita ce wadda
Za ki ga kamar na ɗan tare ki a bakin hanya. To da Allah wata magana nake son da ke, da Allah minti 2 nake so ki dan bani, ina son yi magana.
A'a malam, sai ka ɗan yi haƙuri don wallahi sai.
Na ji da Allah, amma ki dan mun afuwa. Wallahi magana tana da muhimmanci.
Nake so dan gaya miki, minti 2 kaɗai nake so ki bani da Allah dan gaya miki magana.
A ka yi haƙuri, sauri.
To ke baki san me za a gaya miki ba, baki san komai ba, kawai ki a dinga gaggawa tafiya. Kullum sai in ce ina son ganin ki zan magana, sai ki dinga ce min wai sauri kike, ke baki da lokaci, ke baki da kaza. Ni kuma na ga da kin tsaya wataƙila na gaya miki abin da zan gaya miki, to wataƙila magana za ta iya miki amfani.
Allah ya sa mai amfani ce a tattare da ni.
Ai ni magana ta mai amfani ce. Yanzu dai abin da nake son da ke, ina so ki sa halemun na rayuwa, ki samu mai gidan ki gaya mar cewa ni ina son na zo gidan.
Eh, idan har gurin mai gidan za ka iya zuwa, zan iya maka magana da shi, ka je gurin shi.
Kun mai gidan zan je, amma sai nan gaba tukunna. Abin da nake nufi, ina so ki amince min na dinga zuwa wajen ki hira.
An gaya maka na yi kama da matar masu kwalabe ne?
Awarwaraye ko sun kare muna siya.
Kaga malam, sai an jima.
To shi kenan, mai ina da kwalabe ba mutum ba ne kenan.
Ni dai na gaya maka kawai sai an jima.
Nasir, wai ya na ganka wani iri? Anya lafiya kake kuwa?
Wallahi dai lafiya kalau, kawai dai fitan ne dai kawai ban ba.
To me yake faruwa?
Wallahi ina wata yarinya da na taɓa gaya maka cewa na gamu da ita mun yi magana amma bata yarda ba.
Eh, ina ji.
To a yanzu ma a haka mun ƙara gamuwa da ita a karo na biyu. Na ƙara tsaye da ita mun yi magana, sai take nuna min ita ba za ta yarda ba, ita wanda yake harkar ina da kwalabe ya za a yi mata saurare shi. Na ce oh, me harkar ina da kwalabe ba mutum ba ne kenan.
To.
Wai wata yarinya wai ita Alawiya, wata ƴar siririya haka.
Ai gwara da Allah ya sa kai bayani.
Da problem kenan.
Sosai ma. Yanzu wannan aka bakka kai auren gaba ai haushin mu za ka ji.
Allah.
Yar ƙananan mutane ce ba sa girmama komai sai kuɗi.
Kai ma in banda abinka akwai wata magana ko wani abu da zaka gaya min shi wanda ni ban san shi ba, kai kuma ka san shi, kuma in je in yi? Kai ka san wannan abin ai ba mai yiwuwa ba ne.
Ta nake ma kana da buƙata in ce to lallai tafi nemi kuɗi.
Ai duk matar da aka ce ta zama cewa iyayenta ba abin da suke so banda kuɗi, yar mace ce.
Eh.
Ai kai ka san matsala ta faru.
Eh, daɗi na da kai kana ganewa, kana ɗaukar shawara.
A ai ba zai yi ba ai.
Eh, mu je mu yi sallah?
Tafi kawai mu dora mu sai.
Marigayi yana nan.
To Allah bai ba.
Allah dai bai ba.
To gashi ita ma wadda Allah ya yi din ga abin da ya kasance.
Wallahi. Hai. Allah ka cika, Allah ka samu cika. Allah ka kyauta ƙarshen.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Da godiya. Da godiya. Allah sarki ya baba, wannan shine masu kayan kiɗe-kiɗen nan da za su nishaɗantar da baba.
To.
Shi ma har an ɗau kuɗinsa duka an bashi.
An ba shi kuɗinsa?
An bashi kuɗinsa.
Allah sarki.
Gashi kuma yadda abu ya kasance.
To, malam, ka gani yadda abubuwa suka kasance. Kana taka ne, Allah yana tasa. Man ta Allah ita ce gaba da taka. Kasancewar wannan mutum kaga Allah ya masa rasuwa, to kuma an biya ka kuɗin gaba ɗaya. Ka gane? Yanzu wannan kuɗi ya shiga na magada ne.
Gaskiya ne.
Sai a yi ƙoƙari a dawo da su domin a danƙa su a hannun magada. Tunda dai Allah bai yi abin nan ba da aka yi nufin yi, Allah ya wa shi wannan ango rasuwa.
Eh, rasuwa ba?
Don haka sai yanzu sai a dawo da wayannan kuɗi.
Eh, a danna su hannun magana. Ko ba haka ba?
Gaskiya ne. Abinda ya kamata wani shine idan muka share makoki zan biyo ta nan wajen studio naku sai in karɓa.
To ba matsala. Ba matsala. Sai fa ai haƙuri.
A no, ba komai.
Baba, kaga nan masu ta'aziyya ne na.
Masu ta'aziyya ne.
Masu ta'aziyya.
Eh, a sa.
Allah ƙara
Lafiya. Baba, sai ka zo.
To madalla, sai na zo.
Yawwa, na gajiya.
Ya ƙarin haƙuri kuma.
To alhamdulillah. Alhamdulillah, Nasiru ya zai. Hajiya, wato abin da ya kawo lokacin da Nasir suka yi tafiya da Nusaiba, to da ta tashi dawowa ya ba ta jaka sun tato da ita kafin ya zo. Ba da irin abubuwan da suke cikin jakar, muhimman takardu, shine na zo ki bani jakar.
To.
Ƙwarai da gaske.
Ai maganar Nasir da Nusaiba tun kan a kai ga soyayya, tun kan su fara soyayya ma suka yarjejeniya akan ya mallaka mata dukiyarsa. Saboda haka yanzu maganar jaka, ai jaka gida ta zo. Don haka dama tuntun nake so idan an gama zaman makoki in je in same ka a tattaro dukiyar Nasir gaba ɗaya a haɗo min don mallakin Nusaiba ne.
Kamar yaya kenan kike nufi? A mallaka a ɗauko a kawo miki? Ki shiga ki ɗauko min jaka ki bani ita.
Magana ce ta gaskiya nake gaya maka. Ka je ka haɗo min dukiyar na kamun, don haka ka tashi ka bar min gida.
Na gani abin naki yana nema ya Naji. Ba za ki ɗauko ba kenan.
Jaka ta riga ta zo gida. Ga dai abin da na gaya maka. Ni yanzu kai nake jira ka je ka haɗo duk dukiyar na ka kawo min nan.
Abba, dama mutane ne suka zo suna ta yi mata ta'aziyya, kuma sai naka ka zaga baka dawo ba.
Wato Muhammad, gidan Fatima na ji.
To.
Uwar yarinyar nan da marigayi ya so ya aura, Allah bai ba ita ma. Wato akwai jaka da marigayi ya bawa ita Nusaiba da ta tuwo da ita kafin. To jakar ba a karɓo ta ba har Allah ya masa rasuwa. To shi ne na je na karɓo jakar saboda muhimman takardun da suke ciki. To ashe matan nan ba ta da mutunci, 'yar ƙananan mutane ce. Ita ƙarama ce, 'yar kuma ƙananan mutane. Wai da na je ta inda ta shiga ba ta nan take fita ba. Take surutu, to yanzu ka zo, ai jaka ta zo, sauran kayan da ke jira. Na ce to da kika je kika balle gida inda marigayi yake da sauran kayansa a ciki, kika balle gida, kika ɗebo kaya a kurkura, kika dawo gidanki kika jirge, to su ba kayan ki ba masu. Sai ca ta idan ina son kaina da arziki na fita, ai sun yi alkawari ya mallaka wa yarinya dukkan dukiyarsa kafin yau. Na ce wannan zancen banza ne, a ina aka taɓa yin ko a garin gaba gaba a yi wannan.
Amma abba, na jawo shi. Na so a ce ni da ita muka yi haɗu ido da ido, da ta ga yadda ake iya rashin mutunci. Da na keta ta. Taɓija.
Na fa gaya maka 'yar ƙananan mutane ce.
Alkur'an da na nuna mata wada.
Gaskiya ne, ka ku ƙarshen ƙanƙanta ke.
Taɓija. Kai! Allah zai haɗa mu ne. In dai junanta rashin mutunci, to gaba nake da ita.
Allah da ya saba kiwo.
Wato ta kwashi kayan tana ma jiran a kawo mata raguwar.
Ina kwana, Hajiya?
Na gajiya.
Ba gajiya, ya gida? Ya ƙarin haƙuri?
Alhamdulillah.
Dama na zo miki ta'aziyya ne. Allah ya ji kansa.
Amin summa.
Allah ya rahamta mai.
Amin summa. Allah ba da lada.
Amin.
Yanzu nan masu Nafisa da Fatima suka bar nan sun tafi gidan kawo.
Oh, su ma sun zo ta'aziyya?
Sun zo.
To Allah ya ji kan.
Amin summa.
Allah ya gafarta
Amin summa. Amin.
To, ni zan koma.
To, kya gaida gidan ko?
To, ya.
Ina jin ki.
Malam, yanzu abin da yake tunani to maganan yaran nan yanzu tun da yaron nan ya rasu. Juya za a yi Muhammad ya aure Nusaiba.
Rabi, ashe ban yi maki bayanin yadda muka yi da ita ba.
Eh, baka bin bayani ba.
To, abin da ya faru, ita Fati, na je gidanta saboda in karɓi wayansu abubuwa da shi marigayi ya ba ni, sai ba ta to da ita, ta to da su ta kai can gidan. To shi kuma Allah ya mara rasuwa, shi ne na je ta bani kayan. Sai ta kama surutu, ta inda ta shiga ba ta nan take fita ba. Ai wannan abin duk da ya zo ya zo. Sai dai mu biyo ta da sauran kaya wanda yake mallakar marigayi, domin sun yi alkawari ya ba ta su tun kafin wannan lokaci. Sai na ce mata ina ta taɓa jan an yi haka? Ita ce ai kuwa ita dole wannan magana haka za a yi. Ashe ta je wancan gidan ma inda kayansa yake, inda yake dan ajiye abin nan, ta balle gidan, ta ɗebe kayan a kori kura, ta kai gidanta.
To.
To yanzu sauran kaya wai wanda yake gurinmu shi take buƙata mu bata, in ba haka ba kuwa to za mu yaba a aya zaki ko za mu ji kira.
Daga yin baiko? To ai baiko ba aure ba ne.
Ke kika san haka a matsayinki na mai hankali. Su tun da sun shagalta ba za su gane haka ba. Kuma ki sani cewa wancan ƙadami naki da kike magana a sabatta juya ta ba zai yiwu ba. Tunda mun rabu da ita dutse a hannun riga.
To yanzu me abin yi?
Abin yi shine mu saurare su, mu zuba musu ido. Idan sun kai mu ƙara mu ansa kira. Kuma kin san ma me yake daɗa ɓata min rai da ita? Saboda 'yar ƙananan mutane ce. Yaushe za a ce mutum ya mutu da uwarsa da ubansa da dukkan danginsa suna nan da rai ran katakaf har da ƙannansa, wai wata ɗori ifiri da aka yi baiko ba a ma tare ba, ki zo ki ce wai za ki juya mu, wai kaya na ku ne ku kun mallaka. To ko da ma a ce ma misali a yanzu an yi auren bata tare ba, to wannan sai shari'a ita ce za ta duba abin. Kin ga wannan tunaninki na a yi sabatta juyatan nan, to kin ga ba zai yiwu ba. Tunda mun na je gurin ta mun rabu dutse a hannun riga.
Abba! Abba!
Muhammadu.
Na'am.
Me ya faru da ka shigo haka Abuja ta tashi hankali ka?
Wannan mara mutuncin ce yanzu nan ta kira ni.
Wa kenan?
Fatima.
Wannan sai ba kenan.
Ita ba. Wai ta kira a waya tana gaya min wai ta ja ma kunne, in ba haka ba kar a zo a ji kunya a bayar abin nan kawai asiri a rufe, sai ka ce wani abin cuta.
To abin da nake so da kai, wannan ne ya tayar ma hankali?
Haba haba, akwai abin, akwai bakin ciki. Na so a ce matan nan ido da ido muke wannan magana da ita.
To ko ido da ido ku kai magana da ita, kar ka ce mata komai, ka rabu da ita. Ai ka san an ce sansomin hauka zub da yau. Kuma ina so ka sani, ci abin nan ciki da gaskiya wuƙa bata isa ta huda shi ba. Mu muke da gaskiya, saboda haka mu za ta yi wa hauka? Ka ƙyale ta, ka rabu da ita. Ko haɗuwa kuka yi da ita ta gaya ma magana, kan ba ka saurare ta.
Abba.
Tunda ta haukace akan dukiya.
Abba, ni dai ga shawara. Ni dai a shawara ta kamata ya saboda mu samu maslaha abin nan, macuta ne mutanen nan, mu kai su kotu. Mu kai su kotu. Muna da gaskiya, kuma ya zami mu ringa raɓa-raɓan mara gaskiya ta ringa zazzare mana idanu.
Wallahi a Muhammad, ka kwantar da hankalinka, babu inda za mu kai su. Su in sun damu su kai mu kotu, mu ma an kira. Tunda mu mun san mu ne da gaskiya, ba abin da za su yi mana. Ka rabu da su. Kawai ka je ka ci gaba da sabgoginka. Na faɗa ma ko kiran ka ta yi da abin da ka yi ta yi maka abin nan, kan ma ka ba ta ansa. Ta gama kawai ka kashe waya ka ko ta kashe shi kenan. In kuma a hanya ko ka haɗu da ita, kar ka yi mata magana. Ka rabu da ita. Ta je ta kai ƙara duk inda za ta je ta kai ta kai.
Shi kenan Abba.
Me ba abin wannan ta da hankali? Ka
Ba can ka kasa maganganun ne ni da kai ba zan iya gaya ma ba, amma in ka ji maganganun ne wasu iri, dole dan halak dole hankalin sai ya tashi. Kamar fa in tafi gidan wata zuciya ta ce min in yau gida dai in gaya mu.
Gara da baka je ba, kuma ka manta na zo na baka labarin ni kaina yadda muka yi da ita. Ko? Kuma shi kenan sai ka zo wani hankalin ka ya tashi ka zo Abuja ka rabu da ita da Allah, duk abin da za ta yi ta yi ta yi. Kar ka ƙara ta da hankali.
Shikenan.
Wannan matakin da Malam Bala ya ɗauka fa ya tsauri da yawa. Dole mu zage da don idan muka yi sake za mu yi asarar da ba mu taɓa yi.
Ai duk wani shirin su a hannuna suke. Tunda ya riga ya ce ya bayar kuma ya bayu, sai su yi haƙuri. Magana aure kuma Allah ya kawo rasuwarsa. Allah ya ji ƙanshi.
Amin. Idan na ga kin yi sako-sako kuma, ni kuma zan yi ruwa zan yi tsaki. Duk yanda za a yi zan shiga in fita don a ƙwato wa yarinya haƙƙinta.
Ke ma kin san ai ba zan sake ba. Dole a karɓo yarinya hakkinta.
Ai gara mu tashi tsaye. Don wannan ba abin da za mu zuba ido mu gani a abu ya zai wuce mu ba. Haka kawai yarinya ta zo ta yi asara. Eh? Ba zai yiwu ba.
Bayan na riga na ga uwar da uban tintini.
Ai dole su tsorata da ke. Ha, haba yaya. Ai ba zai yiwu mu zuba ido mu kalle su ba. Ba zai yiwu ba. Yarinya ta tashi a tutar wofi?
Ina ke ma kin san ai ba zai yiwu ba.
Ba zai yiwu ba. Dama gidan ku dan tun da na haɗu da kai a
To ya ga?
Muhammad.
Ina jin ki.
Yayata. Ta nemi a yi sulhu da ku. Ta nemi a nemi maslaha da ku. Kun ƙi. Tun da kun ƙi, mu kuwa mun san hanyar da za mu bi yadda za mu ɗau mataki a kan nan.
Ai na daɗe ban ji magana mai daɗi irin wannan ba. Na daɗe ba ku yi magana da ya kamata inda za kashin ku zai za ku sha wahala sosai irin wannan.
Zahra'u ko Fatima. To ki sani kin fita daga waɗannan sunayen kyawawa kin koma Zara. Zaki wa Bala Zara. Ko?
Bala kenan mai niyyar cinye dukiyar yarinya marainiya.
Ko?
Ƙwarai kuwa.
A naki tunanin. To, ina so ki fahimta. Kina ji na?
Ina jin kamar ba gana gaban ka ba.
Wancan gidan da kika je kika buɗe, kika ɗebo dukiya, kika zuba a akori kura, tangame miya kika tafi da gidan kin ci gado ko? To ba ki da gadonsa. Ni ubansa ne nake da gado. Kuma ni gado na wani.
Kai ne ubansa. Kai za ka ci gado.
Wannan shi.
To ai tuni ya riga ya wai ta alƙawari kuma ya danƙa mata dukiyarsa a hannu. Saboda haka zance kana da gado duk bai taso in baka mai da hankalinka ba za ka ji kira.
Au, wai shin dama kiran ma baki je ba? Yanzu kike faɗa min za ki je? Ai kin daɗe baki je ba. Ai idan ba kira ba ma ki kai ni ma nan da nan ko duk inda kika ga dama ma ki.
Ai na kuma kiranka na dan in ƙara ja maka kunne a karo na biyu. Idan baka yi hankali ba a wannan karan to shine za ka ji kiran.
Zara. Hajiya ƙarama. Mai karanta. Mai halin ƙanana. To ina so ki in gaya miki. Ko ke daga ke har ƴar taki ba ku isa ba ko ku mayu ne sai dai ku ci kanku wancan kayan duk da kika ɗauka sai kin dawo da su.
Ka ga na ne kaka ƙara na farko akan zaka cinye dukiyar yarinya, na biyu kuma akan zuwa gida na ka zo ka cinye mutunci, kaga na biyu kenan. Yanzu laifi biyu kenan zan yi ƙara ka akai.
To ido a kwabo.
Na uku kenan.
Sai ki je ki ɗauko kaya ki dawo da shi dan babu wani dalili da yasa za ki ci wannan dukiyar.
Duk wani abin da kake ai na banza ne. Shi yaro abin da sai mallaka wa yarinya dukiya, kaga ya ga farar fata, ya ga kyau, ya ga ilimi, ya ga isa. Shi yasa ai idan sai ya rufe har ya bata kyauta wannan dukiya. Saboda haka ba lallai ba ne sai ka sani, ba kuma lallai sai da ikon ka ba. Tunda dukiya ta sace kuma ya riga ya bata, me yana ka ne wai a ciki?
Ga 'yan sarkin Santambul ko?
Ya ga 'yan sarkin Santambul. To idan ma asiri kuka yi ma kuka asirce shi, kuka lashe ma kurwa, kuka yi ma abin da kuka ga dama, to wannan ƙarya ne. Wataƙila ma da ku aka haɗa baki ya mutu.
Allahu akbar. Allah ya ji kansa. Dukiya ne ba ka da ikon
Da ku aka haɗa baki, ku kuka kashe shi ba.
Ba ka da iko akan dukiyar nan.
Na ce ku kuka kashe shi don ku ci dukiya.
Kai kuma baka kashe shi ba, me yasa kake da bibi akan dukiyar tasa?
Sai ki tafi sama ki kuma kaiwa ƙara.
Kai da baka kashe shi ba, me yasa kake da bibi akan dukiyarsa?
Saboda ni uban
Tunda baka kashe shi ba, sai ka koma gefe ɗaya ka zama mu da muka kashe shi mu ci dukiyar, ko ba haka ba?
Ni uban sa. Wancan kaya ki ɗauko ki dawo da su. Tun kina son kanki.
Kar ka kuma zuwa cikin gidan nan, kaji ko na ga kar ka kuma zuwa gidana akan wannan maganar. Ka saurare shi, na ga maka za a zo a neme ka har gida.
Au, wai dama ba ki shirya ma.
Za a zo ne, me kake ci da maka na zuba, za a zo ne, kar ka kuma taka min da na gaya maka.
Ai ni nake kin gama komai kawai sai dai in ji an saka.
Dan Allah Malam, fuck out.
Sai dai in ji an sa ni a rijiya gaba dubu, an jefa ni ciki, sannan a kulle a jefa kullun ciki sai yau matana.
Wai baka ji ba ne? Get out.
Ko za ki iya ɗauka na ki?
Na ce get out.
Ke kika kirawo ni kuma na baki ansa, maza ki tattaro kaya ki dawo. Hajiya karama.
Ai sai ka gama hauka, wannan dukiyar mu za mu ci.
Nan kake dai ko? Allah ni ba kawai tambaya nake. Akwai gidan wani malam Bala na.
Ok, Man Bala wanda ɗansa Nasiru ya rasu. Ai baba da ai kan hanya. Kan hanya. Ka zama kokara ɗaya za ka kawai za ka.
Za ka yi mana.
Na gode.
Hakurin mu kuma.
To alhamdulillah. Sai dai ban gane fuskar ba.
Eh, ai ba za ka san da mu ba sai.
Na'am.
Ka san mun karɓa.
Eh.
Can nake a karkara kuma garin na namu.
To.
Eh, ai ni ne mahaifin shi Nasiru.
Nasiru wanne kenan?
Shi mara gayin ne. Wani zuwa da yake da mutum ai shi sa ma an yi san wannan matan a cikin wala.
Eh, ni Bala ne. Eh. To amma dai ina jin anya ko nan gidan ne?
Malam Bala ne. Malam gidan Malam Bala ne.
Eh, gaskiya ne suna na Bala, amma dai ni ba nan wannan ba ni Balan ba ne. Saboda akwai Bala da yawa a cikin garin nan. Akwai baloli da yawa a cikin garin nan. Saboda haka abin da nake so kuma ni din ma dai ina da Nasiru wanda ya rasu. Amma dai kanin Muhammadu. Eh, yanzu shi Muhammadu yana nan. Nasirin dai ya rasu. Eh, ni ma ina da ɗan Nasiru amma ya rasu. Sai dai kuma Balan ka san suna da yawa. Ka zazzaga ko cikin gari?
Na ji shi ne gari ko ne aka ce ne dole sai tambaya.
Sai dai a iya shiga cikin gari in Allah ya yi nufa sai a yi dace.
Sai a tambaya a can gaba.
Eh, a tambaya a can gaba.
Ba ne, ba ku na gode.
Amma ba nan ba ne.
Allah ba da haƙuri.
Amin amin.
Allah ba da haƙuri.
Allah sa Allah daidaita, Allah sa ka samu. Ba Allah. Yawwa. Ka ga mutumin nan da nake faɗa maka ya zo neman wai ɗansa.
Shi ne wani bai taho ba?
Shi ne, ka ga bai haƙura ba ya kuma dawo.
To bai dawo yi?
San dai abin da za mu faɗa.
Salamu alaikum.
Malam, har yanzu baka koma gida ba?
An dace
Ai, da can an dace. Nan dai shi ne gidan, ba wani daban ba. Amma mamaki kai ka ce ba ni ba ne ba. Ni ma shi yasa kai na daure.
Amma ni ina ganin wato Malam, yanzu dan ɗanka ya ɓata mai sunan ɗana, ni kuma ya rasu, sai ka dawo ka ce tilas ɗanka ne na wanda ya mutu.
Yanzu dai Malam Bala, ni burina ba tashi hankali. Samu tsakanin ni da ku a samu masala tsakanin junan mu.
Baba, mun ji duk bayanin ka. To, amma abin da ya fi dacewa shine ka tashi ka koma gida. Za ka ci gaba da bincika. Mu nan gidan sunansa gidan taimako. Mu mun saba taimako. Ka koma, in Allah ya dan an samu inda yake za a yi ma aiki.
Ya kuri da mu.
Taimako aikin nan gidan sunansa gidan taimako.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Allah Tabaraka wa ta'ala ya faɗa a cikin littafin sa mai tsarki cewa wa wailul lil musallin allazina hum an salatihim sahun allazina hum yura'un wa yamna'una al-ma'un. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wailun, azaba ta tabbata ga masallata waɗanne allazina hum an salatihim sahun, su ne wanda suke rakkana ga wurin sallarsu. Allazina hum yara'una, su ne waɗanda suke nuna aikin su kyakkyawa ko aikin su mai kyau, ko ba sa yin aiki mai kyau sai a gaban mutane domin su gani su yaba musu. Inda kamar a ce mutane ba sa gani, to na aiki idan an tashi sun tashi yin sa sai su yi shi kushi kushi, sannan sai a yi ta a wargaje. Amma da zarar wani ina gani ko su yin sallar sai a gaban mutane. Kamar nan inda yake cewa an salatihim sahun, Allah Ubangiji cikin baiwarsa da hikimarsa bai ce mana fi salatihim, inda ya ce fi salatihim to kowane mai rafkanuwa a cikin sallah sai a masa azaba. A sai Allah ya ce an salatihim, gabarin sallar su, su ne waɗanda ba sa yin sallah sai a idan mutane. Wataƙila an yi la'asar da shi yanzu, to ta iya bai yi azahar, bai yi asuba ba, ya yi la'asar ɗin ne saboda ganin mutane a gabansu zai yi sallar dan a ce shi ma ya yi sallah sai ya su. To idan haka ta fara akan mutum akwai tsoro matuƙa a tare da shi, saboda akwai hadisai 18 wanda kowane hadisi abin da yake magana tariku salati, bai wulaƙanta sallah ya ƙi da sai wacce ga dama zai sai dan yana jin tsoron mutane ko kuma mutane. Wannan mutum idan wannan hadisin abin da ke bayyanawa wannan mutum kai ya zubi wannan akwai tsoro kuma abun kunya shine sai ka ga cewa sallar tasu wai ba a ji tsoron ubangijin da ya halicce ka ba, ka ji tsoron ubangijin da ya hukunta maka abin da za ka tafi yin sa wai, amma saboda jin kunyar mutane da kansu ce ba ko kuma a sannan sai ka tsiri. Wannan ba ƙaramin abun kunya ba, wannan ba ƙaramin abun kunya ba. Ni da Allah ya tsare mu, Allah ya tsare mu. Mu ci gaba. Aba shakka. Alaikum salam. Yawa sahabai.
Ina wuni?
Ina wuni? Ina gaji. Ina gaji. A lafiya ne?
Wani al'amari da ya taso shine na ba inda zan je a share mana hawaye sai nan wajen ka. Wato wani mutum ne ya alƙawari zai aure 'yata. Suka yarjejeniya akan in dai ta yadda za ta aure shi zai mallaka mata dukiyarsa gaba ɗaya. Kuma ta yadda ta amince, suka alƙawari suka yarjejeniya akan haka. To ikon Allah kuma ana gobe za a ɗaura auren sai mutumin ya rasu. Shine yanzu kuma 'yan uwansa da waliyansa suka yi ca akan ba za a ba yarinya ta dukiyar nan ba. Shine nace bari in zo wajen ka ko za a fitar mata da hakkinta dai a bi mata kadin dukiyarta.
To abin da ban fahimta ba shi ne, shi ɗan ne naki ko kuwa ƴar ce taki?
A ƴar ce tawa.
Ƴar ce taki?
Eh.
Ita ce wacce aka yi alƙawarin cewa za a ba ta dukiya idan ta yarda ta aure shi. Kuma in zama hakan ba ta samu ba, Allah Ubangiji ya masa rasuwa. Shi ne yanzu ke kike son a ɗauki wannan dukiyar a baki ko?
Eh, a bata ba.
Su kuma waɗanda suke waliyansa ko wanda suke akan magana suka tare suka tsaya suka ce ba za a bayar ba.
Eh wallahi sun yi ca sun hana ta.
Zabin da nake gani shine zai iya yiwuwa duk waɗanda suke da magana akan wannan sha'anin abin da ya shafi wannan kyauta, da mai cewa ba za a bayar ba, da mai cewa sai an bayar, za ki iya haɗa musu waje ɗaya.
Eh, za a iya haɗa su waje ɗaya.
Ranar Lahadi idan Allah ya nuna mana. Da yamma ba mun yi sallar asar zan zo. Eh, babu ne.
Dan Allah a taimaka malam.
A babu wani.
A kwato wa yarinya hakkinta dan Allah, dan Annabi a taimake mu.
Eh, ƙwarai kuwa, ma'abocin haƙƙi ai wajibi ne a bashi haƙƙinsa.
Kan mu yi asara.
Ma'abocin haƙƙi wajibi ne a bashi haƙƙinsa. Ki gaida gidan.
To gida ya.
A karon kallon me yasa mutane yanzu a wannan zamanin son zuciya ya musu yawa?
Yaron malam, abin da ke damun mu a wannan zamanin shi, a matsayin mu na musulmi mun takaita wajen neman ilimi da gaske. Mun takaita wajen neman ilimi da gaske, kuma abin da ya fi abin ciwo shi ne sai ka ga mutum bai yi karatun ba ko bai yi zurfi a cikin karatu, sannan yana wulaƙanta wasu masu karatu. Sai ka ji mutum ya buɗe baki ya ce ai malaman nan ne kaza, wanda su malaman da yake magana su rayuwarsu gabaki ɗaya a wajen karatun suka karanta. Kaga su suka fi cancanta su magana kan ilimi. To amma mutum bai yi dogon ilimin ba, bai san ilimin ba, sai kaga wani abu ya faru a matsayinsa na bai sani ba, kuma sai kaga wai wannan mutumin ne zai ba da fatawa a cikin addini. Wanda abun kunya yanzu da za a ce wanda bai san addini ba yanzu ina son zai shiga addini ya tare kowa akan hanya ce koya masa addini, kunya za ta ba za a shi ta shi da ba sani.
Gaskiya.
Na so.
Amin kan.
Abba, ko ka san jibi ne za a zauna wai akan maganar ƙananan mutanen nan?
To sai me? Menene abinci? Kai dai kar ka yadda ka sauka akan kadamin da na dora ka.
Abba, ta ya za in sauka?
Yawwa.
Ta ma ya za in sauka? Sirika ta kai ƙara bare mu da yake jinin mu?
Ita hajiya karama. Ita karama.
Eh.
Ita ga karama.
Ta gaske Abba.
Yawwa. Yar hajiya karama.
Ta gaske Abba.
Kuma suka kai ƙara gurin da bai cancanta ba.
Ni ba abin haɗaure min kan yake. Daga kawai zan auri yake. Kawai daga zan auri yake kuma ban aura ba sai Allah ya kawo kwanansa ya kare. Kuma wai ita ce ke kaiwa kotu wai ya ce ha baba.
Duk inda za su tafi su kai ƙara, ba ma wajen sulhu ba, su kai duk inda za su kai. Ba su san shari'a ba ne. Ba su san shari'a ba. Ni ban taɓa jin ɗarba ko tsoro a game da wannan magana, duk inda za a je a je.
Yake na Abba, Allah ya kai mu.